Sashen Hausa na BBC ke fatan kun waye gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa wani jirgin ƙasa mai silke ɗauke da shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya tsallaka iyakar China kan hanyarsa ta zuwa Beijing, babban birnin ƙasar. A Sudan ana fargabar wata mummunar zabtarewar ƙasa ta laƙume wani ƙauye sukutun da guda da mutanen da ke cikinsa a yankin Darfur. A Najeriya, da alama tsohon gwamnan Kaduna Nasir El Rufa'i ya zunguro sama da kara bayan zargin mahukunta a ƙasar da biyan 'yan bindiga kuɗi da sunan yin sulhu.
Malam Nasiru ba yau ya saba irin waɗannan ƙarerayi ba. A lokacinsa ne ake karɓan kuɗaɗe, ake ba da kuɗin fansa, amma ba gwamnati ba. Duk waɗannan abubuwan da aka yi, an yi su no da nufin mutane su samu sa'ida.
To za ku ji ƙarin bayani. Masana diflomasiyya a Najeriya sun nuna damuwa kan yadda gwamnatin ƙasar ke shakulatin ɓangaro da ofisoshin jakadancinta da jami'ansu da ke wakiltar ƙasar a ƙasashen duniya.
Abun tausayi ne in ka gansu. Sun riga sun lalace, babu furniture kirki, babu equipment kirki, offices ba a biyan su, don haka su ma ba su damu da abin da yake faruwa ba, don gwamnati ba ta damu ba.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Wani jirgin ƙasa mai silke ɗauke da shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya tsallaka iyakar China akan hanyarsa ta zuwa Beijing, babban birnin ƙasar. Ana sa ran zai bi sahun wasu shugabannin ƙasashen duniya kusan 20 a faretin sojin da za a yi gobe Laraba a birnin Beijing, domin tunawa da ranar da Japan ta miƙa wuya shekaru 80 da suka gabata, abin da ya kawo ƙarshen yaƙin duniya na biyu.
The total length of this journey from the North Korean capital Pyongyang to Beijing is
Wakiliyar BBC ta ce ana sa ran nisan tafiyar zai kai awa 20 daga Pyongyang, babban birnin ƙasar Koriya ta Arewa, zuwa Beijing, domin jirgin na tafiyar kilomita 60 ne kacal a awa guda saboda nauyinsa. Masu sharhi na ganin irin wannan balaguro da shugaban na Koriya ta Arewa ke yi a matsayin wani ƙoƙari na nuna irin izza da buwayarsa ga duniya. Wani wakilin BBC a Koriya ta Kudu mai makwabtaka ya ce bayyanar Mr. Kim tare da shugabannin China da Rasha da sauran shugabannin duniya na iya ba shi damar ci gaba da ɗagawa Amurka kara. To yau Talata ne ake sa ran shugaban China Xi Jinping zai gana da takwaransa na Rasha Vladimir Putin a birnin Beijing. Tattaunawar ta biyo bayan ganawar da suka yi a gefen taron ƙungiyar haɗin gwiwa ta Shanghai a birnin Tianjin na China shekaran jiya Lahadi. Yayin wannan taro, Mr. Xi ya soki abin da ya kira ɗabi'ar cin zarafi daga wasu ƙasashe, wani zinde da ake ganin yayi wa Amurka. A nasa ɓangaren, shugaba Putin ya kare matakin Rasha na ƙaddamar da hari a Ukraine, inda ya bayyana ƙasashen Turai a matsayin kanwa uwar gami. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ana ci gaba da aikin ceto dubban mutanen da girgizar ƙasa ta aukawa a lardin Kunar da ke gabashin Afghanistan shekaran jiya Lahadi. Da yawa sun kwana a filin Allah bayan an ciro su daga cikin laka da gidajen duwatsu da aka gina a cikin kwarurruka. Jiragen sama masu saukar ungulu sun yi jigilar waɗanda suka jikkata saboda wato domin kai su babban asibitin Jalalabad. Hukumomin Taliban sun ce sama da mutane 800 ne aka tabbatar sun mutu. Sun buƙaci agajin ƙasa da ƙasa, ko da yake roƙon nasu ya zo ne a daidai lokacin da Majalisar Ɗinkin Duniya ke fuskantar ƙarancin kuɗaɗe. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce an fara samar da dala miliyan 5 a matsayin agajin farko. To a Sudan ma wata ƙungiyar 'yan tawaye a yammacin ƙasar ta ce wata zabtarewar ƙasa da ta auku biyo bayan ruwan sama kamar da bakin ƙwarya ta laƙume wani ƙauye sukutun da guda da ke wani yanki mai cike da tsaunuka da take iko da shi, tare da binne ɗaruruwan mutane. Ƙungiyar mai rajin 'yanta Sudan ta nuna fargabar cewa mai yiwuwa lamarin ya kashe sama da mutane 1,000 a Tarsin. Ƙauyen dai na cikin yankin Marra ne mai cike da tsaunuka a Darfur.
The SLM has appealed to international aid organizations to
Wakilin BBC ya ce ƙungiyar ta SLM ta roƙi Majalisar Ɗinkin Duniya ta taimaka da ayyukan ceto.
Yaƙin basasar da ake yi bai shafi yankin na Marraba saboda baƙar wuyar da ake sha kafin shigarsa sakamakon lalacewar hanya. Yau Talata ne ake shiga matakin ƙarshe na shari'ar da ake yi wa tsohon shugaban Brazil Jair Bolsonaro a kotun ƙolin ƙasar da ke birnin Brasilia. Ana zargin Mr. Bolsonaro da shirya juyin mulkin soji bayan ya sha kaye a zaɓen da aka yi tsakaninsa da shugaba mai ci Lula da Silva. Masu gabatar da ƙara sun ce ya ƙarfafa wa dubban magoya bayansa gwiwar su kai farmaki tare da lalata gine-ginen gwamnati a cikin watan Janairun bara. Mr. Bolsonaro ya musanta yunkurin juyin mulki kuma ya ce ba shi da hannu a tarzomar. Tsohon shugaban ƙasar na samun goyon bayan Amurka wadda ta ƙaƙaba wa alƙalin da zai yanke hukuncin Alexandre de Moraes takunkumi. Shugaba Trump ya zargi hukumomin Brazil da shiryawa Mr. Bolsonaro bita da kullun siyasa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni inda kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, wani jirgin ƙasa mai silke ɗauke da shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya tsallaka iyakar China akan hanyarsa ta zuwa Beijing, babban birnin ƙasar. Ana sa ran zai bi sahun wasu shugabannin ƙasashen duniya kusan 20 a faretin sojin da za a yi gobe Laraba a birnin na Beijing, domin tunawa da ranar da Japan ta miƙa wuya shekaru 80 da suka gabata, abin da ya kawo ƙarshen yaƙin duniya na biyu. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Wannan shine bulaguro na farko na shugaban na Koriya ta Arewa zuwa China a cikin shekara 6, kuma karan farko da Kim Jong-un ɗin zai halarci wani taron shugabannin duniya na ƙasashe irin wannan. A 'yan shekarun da suka gabata ya bayar da fifiko wajen dangantakarsa da shugaba Putin na Rasha, har ma yana taimakawa Putin ɗin a yaƙi da Ukraine. To amma bisa al'ada, China ce aka sani tana ɗaure Koriya ta Arewa gindi har take rawar gaban hantsi. Wannan tafiya ta shugaban na Koriya ta Arewa a wannan jirgin ƙasa mai silke zuwa wannan taro wata alama ce da ke nuna aniyarsa ta sake farfado da wannan daɗaɗɗiyar alaƙa tsakaninsa da China. Bayyanar shugaban Koriya ta Arewan kafaɗa da kafaɗa da shugaba Xi Jinping na China da Putin na Rasha tare da sauran shugabannin duniya, ita ma za ta ba shi damar nuna a ƙasashen yamma, musamman ma Amurka, cewa yanzu fa ya mafi da tsayawa kyam karan shi a kai tseko, wanda hakan ka iya ba shi ƙarin ƙarfin gwiwa idan zai sake wata yarjejeniya da shugaba Trump.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. To idan muka je Najeriya kuwa, ana ci gaba da mayarwa tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i martani kan zargin da ya na cewa gwamnatin ƙasar na bawa 'yan bindiga kuɗi domin samar da zaman lafiya a sassan ƙasar. Jihar Kaduna dai na cikin jihohin da tsohon gwamnan ya zargin irin hakan na faruwa. To sai dai wata ƙungiya mai fafutukar wanzar da zaman lafiya a yankin birnin Gwari ta ƙaryata zargin El Rufa'in. Tana mai cewa babu ƙanshin gaskiya a cikinsa, hasali ma jama'a ne suka nemi a yi sulhun ba wai gwamnati ba. Alhaji Zubairu Abdurra'uf ɗan masanin birnin Gwari shine shugaban wannan ƙungiya, ya kuma min ƙarin bayani kan sanarwar da suka fitar dangane da batun.
A tsohon gwamna Nasiru El Rufa'i ya yi surutai waɗanda babu ƙanshin gaskiya a cikinsu na cewa ana ba su kuɗi. Shi wannan sulhu da aka yi, al'ummar birnin Gwari ne mu ne muka buƙaci yadda za mu zauna bayan mun karɓi tayi daga waɗannan 'yan ta'adda cewa suna so hakika a yi sulhu. Tun da masarauta da kuma al'umma ba gwamnati ba ce, dole a yi ƙoƙari a samu gwamnati, a yi magana da gwamnati. Ta nan ne gwamnati ta shigo, amma abu ne wanda al'umma suka assasa har kuma aka sami ci gaba na samun sulhu. Yau wata 9 a birnin Gwari muna zaune lami lafiya. Da yadda za a ce maka kabari salamu alaikum hanyar birnin Gwari, cikin watanni 9 nan gonaki da ba a shiga ko kuma sai an biya wato kuɗaɗe ga waɗannan 'yan ta'adda a shiga gonaki, yanzu inda ma ba a taɓa noma ba an noma shi a bana.
Amma wasu za su iya cewa kamar ɗaukan nauyinku aka yi domin mayar da martani ga shi tsohon gwamnan Kaduna fa.
Waidi ba wa zai ɗauki nauyin ka yi magana akan Malam Nasiru? Malam Nasiru ba yau ya saba irin waɗannan ƙarerayi ba.
Ku da ba jam'iyyar siyasa ba, ku da ba 'yan siyasa ba, menene naku na shiga al'amarin siyasa irin wannan?
Duk waɗannan abubuwan da aka yi an yi su no da nufin mutane su samu sa'ida, domin ta kai fagen da yadda aka watsi da al'amarinmu, ba wanda yake ganin cewa yana da wata dama da gwamnati za ta taimaka mashi. To amma da muka yi aka sami wannan shiga da gwamnati ta zo ta taimaka mana aka yi, to kaga a yanzu an samu sulhu.
A baya-bayan nan ma fa an kai hari yankin Kakangi, idan kana maganar an samu sauƙin kai hare-hare, ya akai kuma ake ci gaba da kai hari wurare daban-daban?
Imam, harin Kakangi yanzu ba an ce an gama da 'yan Boko Haram ba, shin ba a samun hare-hare nan da can? Wannan hari na Kakangi da aka kashe manoma daga yankin jihar Neja, ɓangaren wato ƙaramar hukumar Mariga ko kuma wani yanki na Zamfara cikin dajin nan na Kuyambana suke shigowa dajin Kamuku su zo su irin waɗannan ta'addanci su koma wurarensu. Saboda haka muna nan muna bincike mu gano waɗannan mutane domin mu ɗauki mataki tare da hukuma wanda ya dace. Saboda haka babu yadda za ka ce wai an yi abu an yi ruwa an ɗauke. Irin waɗannan hare-hare za ka same su nan da can.
Kila wasu za su iya cewa maganar bawa 'yan bindigar nan kuɗi ba wai tsohon gwamnan Kaduna Nasir El Rufa'i ne kaɗai ya taɓa yin ta ba. Akwai mutane da yawa da zaka ji suna magana irin wannan. Me yasa ba ku taɓa fitowa kun yi martani ba sai yanzu?
Magana ce wadda zaka ce wadda aka yi a lokacinsa ne ake karɓan kuɗaɗe, ake ba da kuɗin fansa, wanda ake ba da kuɗaɗe, mutane suke ba da kuɗaɗensu, amma ba gwamnati ba. Yana magana da harshen damo, ya abu wanda ya ga cewa yana da matsala da su ya je ya matsalar su. Mu Birnin Gwari ba mu so a samu cikin wannan matsala da yake ƙoƙarin ya fito da ita. Mu muna zaune lafiya, wannan zaman lafiya da muka samu, alhamdulillahi, mun samu sa'ida, muna walwala.
Alhaji Zubairu Abdulra'uf kenan, dan masanin birnin Gwari a jihar Kaduna, Najeriya. To har yanzu dai muna kan batun tsaro a Najeriya, amma wannan karan a arewa maso gabas, inda ɗan majalisar dattawan da ke wakiltar kudancin Borno ya bayyana damuwa kan yadda ake ci gaba da samun hare-haren Boko Haram a yankinsa. Sanata Muhammad Ali Ndume ya ce maharan sun kashe manoma a yankin Gwoza, lamarin da ya jefa al'ummar yankin cikin zaman ɗarɗar tare da tsoron zuwa gona. Ya kira ga gwamnatin tarayya da rundunar sojin ƙasar ta ƙara ɗaukar mataki, kamar yadda yawa Awwal Ahmad Janyau ƙarin bayani.
Hankalinmu ya fara dawowa jiki kuma mutane suna zuwa gona su nome abin da za su ci, sai kuma an fara samun wannan sabon hare-hare kuma wanda ba mu saba da shi ba. An gwashe sun kashe mana mutane biyar ranar Asabar. To a ranar Lahadi kuma still sun je Musa, wani gari wanda dama kwanan nan ne ma suka koma Musa ɗin can Askira Uba. Shine damuwarmu, muna ganin wannan abubuwa da muke gani kamar an samu sauƙi ta wajen musamman kudancin Borno, gashi kuma ya sake tasowa.
Babu jami'an tsaro ne da aka samu wato dawowar hare-haren a yankin?
A'a, babu. Kama a wajenmu din akwai jami'an tsaro. Jami'an tsaro ya kai ga har wato suna wani abun da suke kira picketing. Za su ajiye jami'an tsaro daga safe, wato suna sintiri, manoma kuma suna nomansu. To amma akan samu ɗan matsala akwai don ba su da yawa ai sojojin. So ba za su iya gaba ɗaya su providing security ɗin a wuraren da manoman suka tafi ba. Kuma akwai wayansu manoman da suke kuma ƙetare iyaka. In amma an ce yanzu kar ku je fiye da kilomita guda 3 ko 4 ko 5 daga hanya don sojojin su samu su yi sintirin suna ganin abin da yake tafiya. To a wayannan lokutan da yawa daga ciki shine suna tsallaka iyaka. In sun tsallaka iyaka, su kuma Boko Haram dama ta wajen ne suke wato kamar burtalinsu suna kaiwa suna kawowa. To shine inda ake samun matsala.
Ya za ka bayyana girman barazanar Boko Haram ɗin a yanzu?
A barazanar Boko Haram da ya yi sauƙi fi sabilillahi, ana samun nasarori, amma har yanzu gaskiyar magana shine sojojinmu ba su da isassun kayan yaki da za su tinkari wannan matsalar da ke gabanmu. Idan yanzu da a ce kamar muna da attack helicopters a Maiduguri a zaune dindindin kamar guda biyar ko abin wanda an bari a ce a Borno, to za su iya covering Borno da Yobe ma har ma cikin Adamawa da sauransu. In an samu attack helicopter a ce a Zamfara ko kuma a Sokoto.
To za su iya covering area na Northwest ɗin. Amma gaskiyar magana shine priority na gwamnati ya kamata ya koma kan tsaro da walwalan jama'a. Shine dalilin gwamnati. Section 14.3 ya bayyana wannan karara cewa dalilin ma gwamnati shine tsaro da walwalan talaka ko kuma jama'a.
Sanata Muhammad Ali Ndume kenan, ɗan majalisar dattawan Najeriya daga jihar Borno. To yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura kwata a Gauraka da ke ƙaramar hukumar Suleja a jihar Niger, Najeriya. Haka abin yake a filin da ke jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin za ku ji yadda tsadar man fetur ta tirsasa wasu manoma da dama komawa amfani da makamashin da ake samarwa daga hasken rana wajen ban ruwa a gonakinsu a Najeriya. To amma yanzu bari mu je jamhuriyar Nijar, inda rundunar 'yan sandan ƙasar ta PJ wato ta ce ta yi nasarar bankaɗo wasu gungun masu aikata manyan laifuka guda biyu da suka addabi jama'a a birnin Yamai. An yi hulan mutanen 15 da ke jagorantar ayyukan gungun ga manema labarai, yayin da ake ci gaba da neman sauran abokan su ruwa a jallo. Ga rahoton Cimailai Sufu.
An fara gudanar da bincike kan hanyar sadarwa ta farko wadda ta ƙware a ƙarƙashin aiwatar da aiki na dare ta hanyar karyawa a shiga. Biyo bayan ƙarar da aka shigar a ranar 15 ga watan Ogista kan fasa wani shago a unguwar Danza Makwara da ke Yamai tare da sace kuɗaɗen da suka hada da sefa miliyan 16, dala Amurka 3,000 da kuma kuɗin Dubai da ba a bayyana yawansu ba. Bayan da suka shaƙe jami'in tsaron da ke gadin shagon da ɗaure shi, inda suka mayar da shi baya. Hukumar ta PG ta yi saurin yin amfani da hujjojin da suka dace. Binciken da aka yi ba tare da gajiyawa ba ya danganta wannan shari'ar da wasu jerin laifuffuka akalla shida da aka aikata a yankunan Francophonie, Reka Zaman, Bukoki, Dar es Salaam, Site Kesu, duka dai a cikin birnin na Yamai, inda aka yaƙi jimillar satar a sama da sefa miliyan 20. An gabatar da mutane tara masu shekaru 18 zuwa 31 ga manema labarai. Rundunar 'yan sanda dai na ci gaba da neman wasu mutane 10 da ake zargi da haɗa baki da su waɗanda suka haramta cikin nakare. Binciken da aka yi ya gano makamai na gaske da suka haɗa da adduna guda biyu masu ban tsoro, ƙarfin kwance taya da ake amfani da shi wajen ɓalle ƙofa, igiyar da aka ɗaure jami'in tsaron dan Kwara da kuma babura guda shida, haushi dam da kuma kasiya waɗanda ke ba su damar bugawa da sauri su ɓace cikin dare. Sai gungu na biyu inda aka kama wasu mutane shida da ake zargi da laifin aikata laifuffuka da sata da makami mai tayar da hankali. Wani rukuni na biyu wanda ya kumshi maza shida masu shekaru 25 zuwa 39 waɗanda suka ƙware a cikin sata da karɓar kayan sata bisa tsari. Kamun su ya haifar da wasu bincike masu tayar da hankali a taƙaice. 'Yan sanda sun kama wata bindiga PAT za su wadda ya ƙara girman haɗarin ayyukansu. Babur ɗaya da zartuna masu iya karya mafi yawan makullai. Madubin baya na babura guda shida, wuƙa, inji na hulda da inji na caca. A cikin wata sanarwar manema labarai da hukumar 'yan sanda ta PG ta fitar, ta yi kira ga jama'a da su ƙara taka tsantsan tare da roƙonsu da su bayar da rahoto na duk wani halin da ake zargi. Saƙon a bayyane yake: yaƙi da rashin tsaro alhakin kowa ne, yayin da waɗannan kame-kame ke ba al'umma damar lumfasawa na ɗan wani lokaci, suna kuma tunatarwa kan muhimmancin haɗin gwiwa tsakanin 'yan ƙasa da 'yan sanda don yin rigakafi da yaƙi da laifuffuka yadda ya kamata waɗanda ke lalata tsarin zamantakewa.
A gaida Cimaila Yusufu. To a Najeriya, masana harkar diplomasiya sun fara bayyana damuwa kan yadda suke ganin gwamnatin ƙasar na watsi da hudarta da ƙasashen duniya ta hanyar nuna halin ko in kula da ofisoshin jakadancinta da ma'aikatansu. Wannan na faruwa ne a daidai lokacin da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta fito fili ta bayyana cewa tana fuskantar ƙarancin kuɗaɗen gudanarwa a ofisoshin jakadancin ƙasar da ke ƙasashen waje. Har ta kai ga ba a biyan albashi da alawus alawus. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Ma'aikatar harkokin wajen Najeriya dai ta sanar da waɗannan ƙalubalai da take fuskanta, inda a cikin wani bayani da ta fitar a jiya mai ɗauke da sa hannun mai magana da yawan ma'aikatar Kimiebi Ebienfa, ƙarancin kuɗaɗen gudanarwa ya taka rawa wajen haifar da tsaiko a bangarori da dama da suka hada da biyan jami'an diflomasiyya da biyan kuɗaɗen haya da kuma alawus ga jami'an diflomasiyyar da ke zaune a ƙasar. Ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta ce ƙasar na fama da matsin tattalin arziki, abin da ke zama silar kalubalen. Masana diflomasiyya na ganin hakan a matsayin wani abin kunya kuma babban koma baya ga ƙasa irin Najeriya. Ambasada Suleiman Dahiru.
Tsohon jakadan Najeriya ne da ya aiki a ƙasashe da dama.
Embassies namu a ƙasashen waje abun tausayi ne in ka gansu. Sun riga sun lalace, babu furniture kirki, babu equipment kirki, offices ba a biyan su, don haka su ma ba su damu da abin da yake faruwa ba, don gwamnati ba ta damu ba.
To, ambasada, me ke dalilin da yasa kamar ita gwamnatin Najeriya ke bayyana wannan ƙarancin kuɗaɗe ɗin da makamantansu, kamar akwai yiwuwar gaskiyar hakan?
To, bari zan faɗa maka, Ministry of Finance suna jin ƙyashin Ministry of Foreign Affairs. In aka kawo budget a cikin dola sai su ce kuɗi ya yawa, a zo a rage. In aka zo sai a ce wai an canja amera a naira. Naira ne embassies da suke ƙasashen waje za su kashe.
A cewar bayanin dai, gwamnatin shugaba Bola Tinubu na neman hanyar da za ta magance waɗannan matsaloli domin samar da kashi 80 cikin 100 na kuɗaɗen da ma'aikatan ke buƙata. To sai dai ambasada Suleiman Dahiru ya ce a ɓangaren sa zancen bara na ya wake ne bara na ya harawa, gwamnati na da kuɗi, bata dai ɗauki batun hulɗarta da ƙasashen ƙetare da muhimmanci ba.
Dangantaka da ƙasashen waje ba wai ya dami wannan gwamnatin ba ne, da ba za mu shiga cikin halin da ake ciki ba. Ana maganan wai babu kuɗi a ƙasar nan. Wallahi ina faɗa maka akwai kuɗi a ƙasar nan. Abin da yake faruwa shine ana amfani da kuɗi a wuraren da ba su kamata ba. Inda an ɗauki foreign policy wani abu ne, da gwamnati sun samu kuɗin da za su naɗa jakadu, za a gyaggyara embassies namu a ƙasashen waje. Za ka ba da shawara amma ba a saurare ka ba. Tun lokacin gwamnatin Buhari muke ta ba da shawara. Wannan aiki professional job ne. Ba za ka je ka ɗauko mutum wanda bai san komai a diplomasiya ba ka ce wai ka sa shi ambassador sannan ka yi tsammani wani abin kirki zai faru. Na yi aiki a Ivory Coast. Akwai lokacin da muka yi wata 6 ko kobo ba a ba mu ba. Kana representing Nigeria abroad. Ba a baka ko kobo ba. A ina za ka samu kuɗin da za ka ci abinci? Za ka samu kuɗin da wanda ma kake taimakon su a Najeriya ka taimaka musu? Babu.
Tun dai a shekarar 2024 Najeriya ta kira jakadunta daga ƙasashe da dama bayan rantsar da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu a watan Mayun shekarar 2023, kuma har yanzu gwamnatinsa ba ta naɗa sabbin jakadu ba, inda daga baya ministan harkokin wajen ƙasar Yusuf Maitama Tuggar ya bayyana dalilan tsaikon naɗa sabbin jakadun da rashin isassun kuɗi, abin da masana diplomasiyar ke ganin rashin jakadun a ƙasashen waje zai yi wa Najeriya illa a ɓangarori da dama. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To daga batun diplomasiya sai kuma na noma wanda ake wa kirarin tushen arziki. Tsadar man fetur ta tirsasa wa manoma da dama musamman arewacin ƙasar komawa amfani da makamashin da ake samarwa daga hasken rana wajen ban ruwa a gonakinsu. Cikin shekaru 2 da suka gabata dai farashin man fetur ya ninka akalla sau huɗu, abin da ya tursasa wa manoman nema wa kansu mafita ta hanyar rungumar wasu sabbin hanyoyi na zamani. Baya ga manoma, masu harkar kiwon kifi da dama ma sun rungumi wannan hanya hannu bibbiyu kuma da alama suna samun sauƙi. Wato sauƙi. Ga fassarar rahoton wakilin BBC Caleb Ojewale.
Ga manoman Najeriya, samuwar rana alheri ce kasancewarta makamashi mai ƙarfi ta fannin noma. A shekarar da ta gabata, Idris Gurgur ya yi amfani da lita 120 na man fetur a kowace rana don yin ban ruwa a gonarsa, amma a yanzu shi da dubban manoma sun koma aiki da makamashi mai amfani da hasken rana.
To kaga alhamdulillah, an so wannan sana'a ta in ci riba, an so wannan sana'a ta in ƙara bunƙasa ta.
Kuma batun matsalar samar da ban ruwa a gare su ta zama tarihi. A wani fili mai faɗin eka 12,300 a Kano, suna shuka barkono da tumatir da karas da kankana da sauran amfanin gona. Usman Bilyaminu shi ma wani manomi ne da yake kan ganyar cin gajiyar makamashi mai amfani da hasken rana. A bara ne ya fara amfani da famfunan ruwa masu amfani da hasken rana.
Bara wannan sola aka kama su guda 15 gonan nan, amma bacin muna da aiki da inji, to muna aiki da guda 45. 45 ɗin nan a wani a sati ɗaya kawai muna aiki da duron guda.
A wani yanki na Ajingi da ke jihar Kano, Muzambilu Makama ya kashe naira miliyan 1.300 wajen noman shinkafa a shekarar 2023.
Ake dan mana tallan wannan sola, sai muka sai guda ɗaya da 300,000.
Daga manoma har zuwa masu kiwon kifi suna amfani da hasken rana don rage dogaro da tsadar man fetur, wanda kuma ke haddasa gurɓatar muhalli sakamakon fitar hayaƙi. A wata gona da ake kira Ebrad Farms, Shugaban gonar Ibrahim Ademola ya gano cewa amfani da man fetur ya kasance babban abin da ke ci musu tuwo a ƙwarya.
The inconvenience about fuel, about finding fuel frustrated our business.
Matsalar neman man fetur ta kawo cikas ga kasuwancinmu. Yanzu mun rage kuɗin da muke kashewa akan man fetur. Lokacin da muke amfani da man fetur a kullum muna amfani da lita 15. Da muka yi kiyasin kuɗin da muke kashewa akan man fetur da amfani da sola, mun gano cewa makamashin sola mai amfani da hasken rana yana da kyau akan man fetur.
A katafariyar gonar kifin Ibrahim da ke Kwara, akwai tafkuna 20 ɗauke da kifi 10,000, kuma ana buƙatar ruwa akai-akai domin su rayu. Sai dai duk da wannan sabon salo, mutane kamar su Ajani Paul har yanzu yana ta faman samun isasshen ruwa da tsohon tsarinsa da sauran abokansa suka jinginar. Ta hanyar amfani da hasken rana, yawancin manoma suna samun sama da sa'o'i 9 don samar da wadataccen ruwa a kowace rana ta hanyar amfani da sabon makamashi mai amfani da hasken rana. Kafa makamashi mai amfani da hasken rana ba mai arha ba ne. Kowane manomi na iya kashe tsakanin naira 500,000 zuwa naira 1,500,000 gwargwadon ƙarfin manomi da manomiya. Sai dai idan aka kwatanta da injinan masu amfani da man fetur, hasken rana ya zama zaɓi mai tsada ga yawancin ƙananan manoma da ke rayuwa a cikin matsanancin rashin kuɗin shiga. Manomi Mati Abdullahi ya yi ƙarin haske.
Da yamma da arewa in ka duba ko kai kan ga ka ba ga sola ba, ko ba ka ba, saboda ba muna so mu saya din, amma ana kashe kuɗin da ya kai naira 700,000, ko ba ka bane? Shi ne yasa kaga mu ba mu da ƙarfin da zaka cire wannan kuɗi ka biya, sai ka je ka sayi injin ka kamar na 150,000 ko 130.
Kyawun yanayi wani abin dubawa ne. Panel suna aiki mafi kyau da nagarta idan suka samu hasken rana, amma a lokutan da aka samu gajimare ko lokacin rani, iska mai ƙura na rage ƙarfinsu. Sai dai ga waɗanda ke da damar yin amfani da hasken rana, sun ce ana samun riba idan aka yi amfani da makamashin sola mai amfani da hasken ranar. A cikin yawan waɗannan wurare 50 a Kwara, kusan kilogiram 18,750 na galibin kifin da ake samu a kowace rana, yawancinsu na samuwa ta hanyar amfani da sola mai amfani da hasken rana.
To a gaida Umar Shehu Elleman da fassarar rahoton Caleb Ojewale. To yanzu kuma sai labarin wasanni a taƙaice tare da Muhammad Abdu.
Bayer Leverkusen ta kori tsohon kocin Manchester United Erik ten Hag bayan wata 3 akan muƙamin. Ɗan ƙasar Netherlands ya mai gurbin Xabi Alonso a watan Mayu, ya kuma ja ragamar ƙungiyar wasa biyu da fara Bundesliga a kakan nan. Ten Hag ya zama na uku tsohon kocin Manchester United da suka rasa aikinsa cikin kwana 5. Bayan da Besiktas ta kori Ole Gunnar Solskjaer da raba gari tsakanin Jose Mourinho da Fenerbahce. A jiya ƙarfe kasuwar saida saida 'yan ƙwallo a nahiyar Turai kuma kungiyoyi da dama sun yi cefane. Liverpool ta ɗauki Alexander Isak kan fam miliyan 125, kwatankwacin sama da naira biliyan 259. To sai dai batun sayan Maguhi daga Crystal Palace ya bi ruwa, kamar yadda BBC ta sami labari a jiya tun kan haɗa wannan rahoton. Don farko an kai ga cin yarjejeniya, daga baya Palace ta janye daga cinikin da cewa ta kasa samun madadinsa. To sai dai Newcastle ta ɗauki ɗan wasan Brentford Yoane Wissa kan fam miliyan 55 har da ƙarin tsarabe-tsarabe kimanin sama da naira biliyan 114. Ɗan ƙwallon Manchester United Rasmus Højlund zai buga wa Napoli wasannin aro zuwa ƙarshen kakan nan. Yayin da Real Betis ta mallaki Antony kan fam miliyan 21, kwatankwacin sama da naira biliyan 43. Cikin yarjejeniyar da aka kulla, Napoli za ta iya sayan Holland da zarar ya taka rawar gani. Shi gwanan wasan Brazil ya koma Spaniya da taka leda kan yarjejeniyar kaka 5 bayan yin abin kirki a bara a wasannin aro da cin ƙwallo 9 wasa 26 dukkan fafatawa. Bayern Munich ta ɗauki Nicholas Jackson daga Chelsea kan fam miliyan 70, daga cikin kuɗin hadda ƙarin tsarabe-tsarabe, wato kusan sama da naira biliyan 145. Don farko an tsara cewar zai je Jamus ya buga wasannin aro. To sai dai bayan da Liam Delap ya ji rauni daga nan ƙungiyar Stamford Bridge ta yi masa kiranye amma bai amsa ba. Dan wasan tawagar Senegal ya koma Chelsea a 2023 da cin ƙwallo 30 a wasa 81.
To.
To gaida Muhammad Abdu. A shirinmu na hantsi za ku ji yadda wasu ɗaliban Najeriya 'yan jihar Zamfara ke kokawa kan yadda hukumomin jihar suka watsar da su a Cyprus. To iyakar shirin namu na yanzu kenan. A madadin Muhammad Annur Muhammad da ya haɗa shirin, sai Lawan Nuhu Suleiman da ya haɗa mana sauti, Imam Saleh ke cewa mu haɗu a hantsi nan da minti 30 daga nan sashen Hausa na BBC.